Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamal.
Ina ka?
Ya na ganka haka?
Wallahi yarinyar nan ce take haɗa min zafi. Wato kwata-kwata kwana biyun nan na rasa kan yarinya. Kullum yau sabon abu daban, gobe sabon. Wato yau ɗin nan ma idan ka gama gangan da ta caccaɓa min ɗazu a filin polo sai kai mamaki. Wallahi tallahi.
Ka san wani abu? Ni ban ga dalilin da zai sa ka yawaita damun kanka ba. Kaga iyayenta dai mutanen ƙwarai ne. Idan sun ce eh, in dai har sun amsa maka, to babu abin da zai sa su juya ma baya. Ka gane ko? Saboda haka ka daina damun kanka, ka tattara komi ka bar wa Allah.
Na ji an ce babanta ya aiko yana kira. Wallahi tun da aka faɗa min kawai tunanin wani abu nake gaba na faɗuwa yake.
Ya aiko yana son ganin ka?
Wai yana son gani.
To, kila ma abun ya zo da sauƙi. In dai su suka aiko cewa suna son ganin ka, insha Allah alheri za ka gani.
Allah ya yarda.
Ka je kawai kanka tsaye.
Alaikum salam. Ka gani a waje na san kana ciki.
Wallahi kai Kai dai kawai bari kawai.
Lafiya, ina za ka haka kana son?
Ai baban Bilki ne ya aiko a kira ni.
Baban Bilki?
Eh.
Ta yi yare kenan.
Allah ko?
Wallahi in ka jan kira mutum ai alheri ne.
Shikenan bara na sa hula ta auke na bata a mota ashi.
Kun iso ba? Abin da ya sa na aika na ce ku zo, na kira ku ne saboda wata 'yar matsala. Balki? Balki?
Na'am.
Kamar Ahmed, abin da ya sa na aika ku zo ba don wani abu ba ne, don saboda wa'ansu abubuwan da suke gudana dangane da ita wannan yarinya. Kamal, kai ka fara neman wannan yarinya, kuma yau ya rage kwana 7 a ɗaura muku aure, wato rana wata yau kenan. To amma sai aka samu wata 'yar matsala. Balki, ga Kamal ga Ahmed, me kika gaya mana?
Na ce ba na so. Na ce ba na so.
Ba ki son wa?
Sure.
Shiwa?
Kamal.
Yanzu wa kike so?
Ahmed. Ahmed.
Ahmed kike so? Ka ji Kamal. Bayanin da ta mana, ta yi bayanin cewan ita ba ta yadda a ɗaura aure da kai ba, wanda take so Ahmed. To wannan abu da ya faru, ina son ka taushi zuciyanka, ka kuma yi haƙuri, ka mai da komai ba komai ba ne, ka mai da wannan abu muƙaddari ne. Kai kuma Ahmed, da ta ce kai take so, ba ni son wannan abu da ya faru ya zama abin cece ku ce a cikin gari, a dinga rigima da juna, ba na so, ba na so. Sannan kai Kamal, ina son sanar da kai akwai wata 'yar matsala ko akwai wani wasiya wanda mahaifinta kafin Allah ya karɓi ran shi ya yi bani, ya bani amana cewa don Allah don annabi kada a yi mabalki auren dole, sai wanda ta ce take so shi ya kamata a ɗaura masa aure. A bisa wannan dalili shi ya sa mu muka amince da wannan canji da aka samu.
Ka ji da kyau? Sannan kai Ahmed, tunda kai take so, yanzu sai ka je ka turo iyayenka don a yi maganar sadaki a kuma ɗaura aure rana wata yau.
Baba, alhamdulillah. Ni dai ina ɗan magana. Dama can ina so mun tattauna da ni da ita, to Allah bai yi ba. Ni dai ina da mata har da yaya biyu. To shi yasa ka ga wannan baratun yanzu kar abin ya zo lokacin kuma a tsaya wancan garda.
To Ahmed, bayanin kana da mata da 'ya'ya biyu, ai wannan bayani ne tsakanin kai da ita. Kuma ko kana da mata uku ne da 'ya'ya, ita ce ta huɗu? Wannan matsalar ku ce. Ke kin ji Balki, yana da mace da 'ya'ya biyu.
Baba, ni ina da ɗan magana. Ina da magana.
Me maganan ki?
Ni gaskiya baba, in har ka yarda, shi kuma kamar ya amince, na ɗauki alkawarin zan share masa hawaye.
Kamal, ka ji abin da ta ce?
Na ji.
Ka amince?
Na amince.
Kana son ta?
Ina son ta.
To idan ka amince, ina son ka je ka turo iyayenka saboda za mu yi maganan sadaki, kuma in Allah da za a ɗaura aurenta rana guda da na Balki.
Allah ya taimaka.
Ke kuma Safiya, kare mutunci da kika yi man, Allah shi miki albarka. Allah shi miki albarka.
Sai dai dama na zo ne da magana biyu. Na farko, kiran da kake mu. Na biyu kuma ina so dama mana maka bayani idan an gama biki da Allah ya sa abin ya yiwu da ita, za mu tafi da ita saboda an maida ni aiki Saudiya. Duk da dai sai na bi ta London, za mu yi sati 2 sannan mu wuce can, zan koma can da zama. To ya kama dole sai da mu tafi da ita. Amma tunda da ita Safiya abin ya yiwu, dole za ta ɗauki hotuna, in an gama biki sai mu tafi da ita.
To kin ji Safiya, za ki ɗauki hoto, za a tafi Saudiya. A je a yi zauna da Larabawa ko? Ke ma kin zama Balarabe.
Kande.
Na'am.
Da ke da wato gaskiya fi sabilillahi lokaci yayi da ya kamata ni da ku gaba ɗaya mu haɗu, mu nutsu, kuma mu ci gaba da zama na amana da adalci a tsakaninmu. Irin abubuwan da duk suka faru a baya, to sun riga dai sun wuce. Babu abin da ya kamata mu wa juna in banda mu yafe wa juna. Kuma Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu.
Ba shakka.
Malam, dan Allah dan Annabi, kurakurai na da na yi maka na baya, da kuma wanda zan maka nan gaba a cikin rashin sani, dan Allah ka yafe mu.
Ba komai.
Yaya Kande, dan Allah dan Annabi, duk kurakuran da na yi a baya da kuma wanda zan yi nan gaba cikin rashin sani, dan Allah ki yafe mu.
To Allah ya yafe mu gaba ɗayan mu.
Amin.
Ni ma kamar yadda kika ce, ni ma zan roƙe ku gafara, amma zan fara da mai gidanmu. Ni ma akwai abubuwan da na yi, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Dan Allah ina roƙon ka yafe min.
Ba komai.
Haka ke ma ina roƙo dan Allah ke ma ki yafe min.
Ba komai.
Haka ne ma da can baya.
Me ke tafa da ke?
Ai ni boka zan gaya maka. Gaskiya magani fa bai yi ba. Dan kaga gobe fa za ta tare. Ka gani?
An gama, kin zo inda za a warkar maki da cuta.
To ka ji, kun ji abin da ya faru kenan.
Ba komai. To wannan duk yana da nasaba da ni laifina. Saboda ni ne tun farko ban tsara adalci a cikin gidana ba. Amma yanzu lokaci yayi da ya kamata da taimakonku mu haɗu gaba ɗaya don adalcin ya zauna. Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Algata malam, wato na san yau za a yi mamaki saboda an gama da iyali mun zo makaranta. To abin da yake akwai dai shine ita ce uwar gida, ita ce Aisha. Ita kuma amarya Maimuna tana gida. To abin da yake akwai shine duk su biyu lokaci ɗaya Allah ya albarkace su da haihuwa. To amma ita na uwar gida